Inda kwanan nan kuna kallo da abubuwa suka kai abubuwa, ba sai gashi daga ƙarshe abinda ya faru ba kenan. Shi wannan a maƙaryaci jaki da da'awar sanin Ƙur'ani, sai gashi ya tafi har Katsina, har Kano, ko? Da ya tafi har Kano a ranar Juma'a, a ranar da musulmi ke ƙoƙarin tafiya sallar Juma'a, to a ranar ya je ya jagoranci tawaga aka tafi coci. Eh? A wannan tafiya da aka yi coci, abubuwa sun bayyana. Wai duk wannan taron dangin da aka yi, ahli sunna za a tara, za a yaƙa. Abinda aka yi kenan. Haka aka yi, shi yasa ku yi haƙuri. A hankali a hankali, duk wanda ke neman gaskiya da aljanna yana so ya gama lafiya zai gane ina gaskiyar take. In kuma hawa ne, son zuciya ne, to wannan ba yadda za yi. To sai suka ɗauko wata ƙadiyya, sai suna so su rena wayan mutane da ita. Me matsalar? Malam Abubakar Gumi kowa ya sani ya karantar da addini nan ƙasar. Ya yi alaƙa da musulmi da wanda ba musulmi ba. Kowa ya sani wasu gwamnonin jihar da ba na musulmi ba hannan suna tasowa su zo wajen Malam Abubakar. Ko? Mu kanmu wasu yanayi da wasu abubuwa wanda Allah ya haɗa mu zaman ƙasa tare yana sawa akwai abin da dole a inda sai an haɗu tare da su an yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Amma lokacin da za a haɗu a yi wannan magana ce ta wa'azi ko ta aƙida, to waɗanda suke zuwa wajen Malam Abubakar Gumi lokacin yana da rai a hoto da su wanda ba musulmi ba, wai sai suka ɗauko hotunan yanzu sai suka dawo da su. Me ya haɗa Malam Abubakar Gumi da coci da kuma wannan da'awar taku? To bari mu ji abinda shi wannan makwararin yake faɗa, wanda ya kwarara da su jahannama zai da su. Bari ku ji abinda yake faɗa shi wannan musta makwararin.
Na ji daɗi da ƙungiyar CAN suka ce mu samu haɗin kai, mu samu wannan kira na Ambassador Peace tun daga mazaɓu da local government da jiha. A masu girma jagororin CAN, ina
Kun dai ji. Mu muna mutunta kowa, amma tunda Allah ya ce lakum dinukum, ku riƙe addinin kuma riƙe addinin. In wata maslaha ta ƙasa za ta haɗa mu saboda ita mu haɗu, tunda Allah ya haɗa mu zaman ƙasan, wani ba zai koruwa ba wani. To bari mu ji masu gida.
Ina muku daga wannan zama za mu ci gaba da aiki na kada kwamitoci wanda in za mu dinga tafiya wa'azi za mu tafi mu ga ku. Inda ya
To kaga yanzu magana ce fa ake ta addini. Za a kafa kwamiti na wa'azi tsakanin ƴan ƙalaƙato da ƴan shi'a da ƴan ɗariƙar Tijjaniya da ƴan ɗariƙar Ƙadiriya. Ƴan izala ne kaɗai ahli sunna ba su a ciki, ala raka taki gona. Eh, Allah ya kiyaye hanya. Za a kafa kwamiti. To bari ku ji, in an kafa kwamiti me zai faru?
Rarraba masu wani turinti wanda in za mu dinga tafiya wa'azi za mu tafi mu ga ku. Inda ya rarraba masu wani turinti ba su je imani ne. Masu eka imani.
Kaga inda aka rarraba, su da za su ce Allah uku ne, imani ne, su riƙe fahimtar su. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce kafirai ne. Yanzu dan Allah sai mu daina karanta wannan aya saboda muna so mu daɗaɗa mu wanda ba musulmi, ko mu ce Allah ya ƙarya? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Yanzu sai mu zo mu ƙaryata Allah? A'a, ba za mu ƙaryata Allah ba, amma za mu mutunta wanda duk Allah ya haɗa mu zama ƙasa ɗaya da shi. Ko kuwa? To kun ji, za a kafa kwamitoci na wa'azi. Believing ne, understanding ne ya kawo haka. In an tafi masu kiran Allah uku ne, kuma duk fa kwamitin wa'azi ne za a haɗa. Ga 'yan shi'a, ga 'yan ƙalaƙato, ga 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, duk za a rangama.
Ga su Kiristoci. To a lokacin ba mu san to yanzu waye zai kira wani zuwa ga addinin shi ba. Eh, bari mu ji abin da
Masu Kadiriya imani ne, masu Tijjaniya imani, da an da sani ne ya kawo wannan.
To kun ji, tsakaninka da Allah kana musulmi, ka dace za a kafa kwamiti na wa'azi, kuma wa'azin ya shafi aƙida ta addini, a tafi lokaci ɗaya mai aƙidar Allah uku ne ya ci gaba da kayansa, ɗan ɗariƙa ya ci gaba da harkarsa, ɗan Tijjaniya ya ci gaba da harkarsa, ɗan Shi'a ya ci gaba da harkarsa, ɗan ƙalaƙatu. Anya kai da Allah ya faɗa maka a Ƙur'ani ta walan tarda ankal yahudu hatta tattabi'a millatahum. Wa'incan ɓangarorin guda biyu Allah ya ce ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka saki naka. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum ime. Shin Allah ne zai yi ƙarya mutane su yi gaskiya? To sai suka kawo wannan, kuma wannan faƙiyayyar ta kai su ne zuwa ga wannan matakin saboda ƙin ahlus sunna. To wannan da kuke so ku haɗa da wancan ba ɗaya ba ne. Ko? Ba ɗaya ba ne. So da haka ko gobe ko jibi idan matsalar ƙasa ta haɗa, tunda muna rayuwa da su a guri ɗaya, in za a zo a tattauna akan matsalar ƙasa ya za ta zauna lafiya, amma fahimta da addini kowa ya riƙe nashi. Na rantse da Allah duk duniya an maka ta mahaukaci babu uban da ya isa wai ya kira ne ce wai zan zo in tattauna, wai za a kafa kwamiti da sunan cewa aƙida ta ta musulunci in batta wai saboda a daɗaɗa mu wani rai. Wallahi babu shi. Ba ma wanda zai gangancin kiran mu wannan taron in ma akwai shi, babu. To wannan kenan na farko. Abu na biyu wanda zai zama shine kusan na ƙarshe, kowa ya ga rahoton da ita shura ta fitar bayan zaman da suka yi, kuma kowa ya ga zaman da aka yi da Malam Lawan da irin hujjoji da dalilai da ya kawo, da yadda da yawa daga cikin malaman ɗariƙu da suka halarci zaman, maganar da suka yi a gurin, wanda a ranar kowa ya ga barista ɗan almajiri da ya ja su Malam Lawan suka ja, har sai da Dakta Kandahar ya ce in muƙabala kake so a baka. Kaga in suna son muƙabala a lokacin, abin da ya kamata su yi sai su nema cewa suna son gwamnati ta sa muƙabala za a yi da su da shi, amma a lokacin bai ce kuma ba. Su wannan bawan Allah da na ji haushin shigo da shi cikin matsalar nan, su Malam Abdullahi Uwaisu, mutumin kirki, dattijo, ya ɗauki shekaru yana karantar da mutane ilimi, ku zo ku shigo da shi wannan sabgar, wanda kun ga maganganun da ya a gurin da amsar da aka bashi da maganganun da ya dawo ya a bayan fage, irin su wannan mai bushira ɗin. To a taron nan da aka yi, kowa ya ga wasu daga cikinsu irin abin da suka je da shi na hikidu, cewa kawai suna da buƙatar sai an hukunta Malam Lawan. To shin maganganun da ya faɗa da aka tambaya a ilmance ya kawo su ko bai kawo ba? Ya kawo. Kuma abin da ya ɓata masa rai, abin tunda ai kun ga hatta wasu 'yan jaridu da aka gayyace su a zaman, abin da suka yi tsammanin zai faru ba shi ya faru ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah sai ya isarwa da masu imani wajen wannan. To sai aka dawo yanzu kawai magana ce ta ƙarfi ta waye ta wato tun farko abin da suka so, na rantse muku da Allah, ba abin da suka so ya faru ba shi ya faru ba, Allah ne ya wulaƙanta su. Abin da suka so tun farko kawai a kama Malam Lawan aje a kulle shi, a wulaƙanta shi, a yi masa maganan a saurare shi, duk bata taso ba. Suna alfahari da yawa. Ku da kuka ce mu minority ne, ba mu da yawa, 'yan tsirarru ne, to waɗanda yake kuka ce minority ne, dan me za ku buƙaci haɗin kan da sai kun yi taron dangi sannan za ku murƙushe su? Sai kowa ya koma a gefe shi kaɗai, tunda kuna ganin cewa minority ne, mu ba mu da yawa, sai ka koma gefe kai kaɗai ka ware, sai ka zo ka murƙushe maka ganin za mu murƙusu. Abin da ya kamata a ce an yi kenan in kuna ganin haka. To da haka zo aka yi wannan da su samtun mai bushira da waye, kowa ya ji maganganun da suka dinga yi a bayan fage bayan kwamitin shura ya zauna. To yau Ko jiya da aka zo aka zauna, kowa ya ga irin bayanan da kowa ya fitar a cikinsu. To saƙon da nake so in aiki, saƙo ne guda ɗaya. Akwai yaron wani profesa da ya yi wasu maganganu wanda maganganun da ya yi, wannan shine asalin ajandar duk wanda kaga ya taru akan wannan wajen wanda ba Ahlus sunna ba, ita ce buƙatarsa. Saboda ku lura da wani abu, ko kun lura kwata-kwata malaman ɗariƙun nan wancan sun ce a siyaƙi ya kira annabi, ya kira dabbobi, ya kira kaza, sun ce kamantawa yake, shi kuma ya ce bai ma tabbatar ba, ballantana ya kamanta, korewa yake. Malam Nazifi Alkarmawi da ya zo ya sarraha ƙarar ya kira annabi ya ce mai raƙumi. Dan Allah kun ga suna magana akan ƙadiyar Malam Nazifi? Ko kwanan nan a tarukan su ba ku ga suna da alaƙa ba da shi a matsayin wani babban masoyin annabi ne? Ƙadiyar Malam Mansur nan namu da ya ce wa annabi hankaka, ba ku ga sun dawo ba suna ta ƙoƙarin kare ta? Saboda ka su yanzu a gurin su cewa annabi hankaka, cewa annabi raƙumi ba fa cin mutuncin annabi ba ne. Tare da cewa Malam Lawan an zauna da shi, kowa duk duniya ta ga abin da aka zauna da shi da dalili na karatu, cewa abin da ake ganin ba zai karo ba a gidan karatu ya karu. Wannan shine abin da ya ɓata masa rai. To ina so zan faɗi wani saƙo bayan muryar wannan da mutane za su saurara su ji abin da ya faɗa. Sannan shi ma za mu zira ido za mu ga mai gwamnati za ta yi. Bari mu kunna mutane su ji. Wannan yaron Profesa Makari ne. Suna nan suna yawo da sunan cewa za a haɗa kai. To ban san a ina kai zai haɗu ba a lokacin da yaronka zai fito ya ayyana wani daga cikin malaman sunna ya ce hukuncinsa kisa, arne ne, in ma an gan shi a kashe shi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Wani abin da zai baka mamaki, shi wannan la'anannen tsinan nan na Kano da ya wannan abin, ana cikin abin an yi wani taro.
Bari mu dawo da shi farko.
Da abin wani abin da zai baka mamaki, shi wannan la'anannen tsinan nan na Kano da ya wannan abin, ana cikin abin an yi wani taro a Kaduna da suke kiran shi taron haɗin kai, sun ɓace haɗin kan su malam.
Kun ga wani la'ananne. Kun gane? Nan gurin maganganun da ne da wasu gurare tun da na yi su, kaga wani ɗan ɗariƙa da ya mu'arar da su ya ce maganganun da na faɗa ba gaskiya ba ne? Na ce in ana magana cin mutuncin annaba da zagin annaba da rena annabi, farko ban san wani mutum da ya rena annabi kamar shi Ibrahim Yas. Amma magana ce ta karatu, in ƙarya ne ai sun san inda za mu haɗu da su, ai sun tare mu a wajen. To bari mu ji abin da yake.
Sun yi hijacking saboda sun ga abin ya nuna. Su da ma mai da ƙwarin naka ne. Ya zo wurin taron, mutane ababen tausayi suna bin sa, ya sa
Da wani ne ke kira na. Bari mu ji.
Abin sa ya sa face mask dan kar a gane. Ya sa glass, ya sa face mask, haka ya shigo cikin taron. Amma mutane sai gane shi, suna bi, suna rabuwa da shi, suna selfie, suna ɗaukan hoto da shi. Tsinan ne la'anan ne makiyin annabi Muhammad. Wallahi tallahi sai da
Tsinanne la'ananne maƙiyin annabi, bai san wa'ancan maganganun. Amma yanzu maganganun Alkarmawi da maganganun Shehu Mansur da wasu maganganu ma da yawa cikin su kai hatta wannan Abdul Inyas lokacin a gurin maulidin da aka ce saboda san annaba ake yi, ya ce inda annaba zai taso daga Madina ya zo nan yana iya taka wuyan annabi saboda shehinsa. Ba ku ji sun tada jijiyar wuya ba yadda suka tada jijiyar wuya kan kadiyar Malam Lawan yanzu. Bari mu ci gaba da jin shi kuɗi.
Kaɗan ya rage ban yi ƙwalla ba. Saboda tausayin waɗannan mutanen, wai wannan mutumin da takobi ya kamata ka sa wa ɗan iska arne. Wai kuma yanzu shi kake rabawa kana sai da kana ɗaura mutum da shi. Wani irin lalata imanin mutane aka yi. Wallahi ku kashe shi. Wallahi ku kashe shi. Ai aka mutal.
Kun ji abin da ya faɗa? Wallahi ku kashe shi. Ya riga ya halatta jinin Malam Lawan cewa din da aka gan shi wallahi ku kashe shi. Don ba za mu ce komai ba. Wannan dai bidiyo bai yi wa jami'an tsaro su ce bai kai hannunsu ba. Kuma ni na san ƙadiyar farko tun ma kafin rigimar ta taso, Malam Lawan Saboda wani masallaci da aka ja ka ƙone ma Ahlus sunna da makaranta, cewa in an mana ba za mu yadda ba manama, based on wannan jami'an tsaro suka yi detaining ɗin shi. So yanzu za mu zura ido, za mu ga yanzu su jami'an tsaro wannan da ya halatta jinin wani. Akwai gwamnati a ƙasar ko? Akwai doka kuma. Ya ce in an ga Malam Lawan a kashe shi. Ya ce mai arne kafiri maƙiyin annabi. Yanzu ba abin da za mu faɗa. Ba za mu koya wa jami'an tsaro aiki ba, ba za kuma ce ga abin da za su yi ba. Amma kuma su sani, tun da ya riga ya ce in an ga Malam Lawan a kashe shi, yau idan wani abu ya faru da Malam Lawan, wa za mu nema? Wannan ya rage naku. An kashe Malam Jafar, an tafi a rabibi, ba a san wa ya kashe shi ba. Malam Albani an tafi wa a rabibi. Saboda haka tun da ya riga ya faɗa ce in an ga Malam Lawan a kashe shi, farko za mu zura ido, za mu ga gwamnati wani mataki za ta ɗauka. Ɗaya kenan. Sannan kuma yanzu in wani abu zai faru ba fata ake ba. Kaga bai yiwa ka fito ka ce a kashe wani, a daidai lokacin da ka ce a kashe shi wani abu ya faru, kuma kai kana tsammanin a ƙyale ka, ka ci gaba da tafiya. Na rantse da Allah muna son zaman lafiyar ƙasar nan. Abinda ake ma Ahlus sunna suna haƙuri, ba kowa ake wa bai haƙuri saboda muna son zaman lafiya. A Najeriya ba kowace ƙasa bace za a ce mutane suna da malami irin Malam Jafar da Malam Albani a kashe su, kuma mabiyansu su yi haƙuri, ƙasa ta zauna lafiya. Eh? Amma wannan shikenan. Kuma in muna da tsoro su sun sani, in ma ba mu da tsoro su sun sani. Amma yanzu ba koya ma gwamnati aiki za mu ba, ba koya ma jami'an tsaro za mu ba. Shi dai ya fito ya sarraha. Su ya rage nasu, su nemai ko kas su nemai, wannan ya rage nasu. Amma dai maganar da yayi tare da sarrahawa da cewa a kashe, yanzu yau da ahli sunna ne wannan maganan, wannan matsiyacin da yanzu ya fito yana ta magana akan koyar da ta'addanci da ma muke. Wannan na Katsina, alaihi minallahi ma yastahiqu. Amma yanzu kaga tunda ahli sunna aka ce a kashe, aka ce mai arni, to yanzu su Professor Makar da suke yawo a haɗa kai, faɗa min yadda za a yi a haɗa kai da waɗannan maganganun da wasu ke yi a cikin ku. Eh? Inda ma za ku yadda a zo a haɗu don maslahar ƙasa, addini da fahimta, kowa ya riƙe tashi, to da za mu yadda da wannan. Yankin muna fama da matsalar ƙabilanci, tana fama da matsalar wa. To duk wanda ya zo ya ce zai kawo gudunma a haɗu a magance rigimar ƙabilanci, a magance rigimar wa, alar ra'as wal aini. In an gama fahimta ka kowa ya riƙe. Kamar yadda Malam Aminu Kano ya ce Najeriya gida ɗaya ce amma kowa ya san gidan uban shi. Ƙasa ɗaya ce amma kowa ya san gidan uban shi. Don an gama akan wannan to shikenan. Amma ku zo ku ce wa za ku kira akan asasi na addini da irin wannan, wani yana da haushin kuma wallahi talla yadda kaga wannan, yadda Allah ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum, gaba da ƙiyayya ta bayyana tsakanin ku da su. Abinda kadi suna bayyanawa a bakin su akan Ahlus sunna, wallahi in suka samu dama to sai yafi abin da kaji yana fita daga bakin su. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce rigimar da ta taso wa Najeriya yanzu, maganar Donald Trump. Eh, biri da ashana ya shigo gari, ka gogo ɓanna sai yadda hali. Biri da ashana ba? Biri ya samu ashana ya shigo gari, alga ta malam. Ai ko ka san ɓanna sai yadda hali. Na farko, Najeriya ƙasa ce da take ɗauke da mutum miliyan sama da 250. Shi wannan kiristan da ya tashi daga Najeriya ya tafi har Amerika, ya je ya rubuta wannan petition ɗin. Tsakaninmu da Allah, in ba wani abu ake nufin Najeriya da shi ba, a ƙasar da take da mutum sama da miliyan 250, mutum ɗaya shi kaɗai ya rubuta petition ya tashi ya sance ya zari ya tafi, a ce duk shaidar ragowar mutanen ƙasar ba za a karɓe ta ba, tashi kaɗai za a karɓa. Tsakaninku da Allah. Eh? A ƙasar nan akwai gwamnoni kiristoci ko babu? Akwai 'yan majalisu ko babu? Akwai sanatoci ko babu? A ce ko a addinin Kirista din Najeriya ba wani mai imani a nasu addinin da gaskiya da mutunci da sanin ya kamata sai shi kaɗai.
Shi ya je ya rubuta petition ya ce haka ne a gwamnatin da shugabanta yayin da yake musulmi, matarsa ita ma ba musulma ba, kuma malama ce addinin Kirista. Dan Allah tana da haƙƙi a tuntuɓe ta a ji wannan abin da mutumin nan ya rubuta a lokacin da kike malama a addinin nan gaskiya ne ko ƙarya ne? Kaga duk ba dan ku gane cewa wani abu ake nufin ƙasar da shi. Shi yasa kaga ana faɗa sai aka ayyana wasu jihohi inda aka ce ana maganar shari'ar musulunci. Yanzu an ce cikin rahotannin da suka bayar da Kano da Zamfara da Katsina, kaga waɗannan duk gurare ne da suka shahara da kururuwa da sunan shari'ar musulunci. Shi yasa ka shaidunku ku dinga yakar abu da sunan addini, saboda wallahi malam, in an daga abu in dai da tutar addini ne ko ya yake, akwai makiya Allah da wannan abin damun sai yake da shi kwana da kike tashi. Kai dai da kake Najeriya ka san da duk shari'o'in da aka yi da sunan musulunci tsakanin Kano ko Katsina ko Zamfara, ka dai san sai a hankali ko. Amma wasu tun da dai an daga shi'ar an ce wannan abin na addini, to yana nan wannan abin yana damun su, suna ganin kuma matsala ne. Don haka su waɗanda Allah ya haɗa mu zama da su a ƙasar Kiristoci, kamar yadda wata ta faɗa a cikin ta ce yanzu ko biza ne wani a cikinsu ya tashi ya nema ya gani ya ce yana neman bizar Amerika in daga Najeriya yake, in za su ba shi biza kai tsaye saboda shi Kirista ne. Za ka ga zai wahala. Don haka abu na farko da ya kamata su sani, babu wata ƙasa a duniya wacce saboda akwai Kiristoci a ƙasan wacce Amerika ta tashi ta je ta shigar wa Kiristoci faɗa a ƙasan. Wannan fada zai faru, in ya faru, wanda ba fata muke ba, Allah ya kiyaye. Ba a taɓa samu a tarihin wata ƙasa a duniya ba da Amerika ta ce bari ta tashi ta je ta shiga faɗa a ƙasan dan akwai Kiristoci, za ta rama musu ana cutar su, sai Najeriya. Wannan shine na farko wallahi. Saboda yadda suke da hikido akan ƙasar nan, duk wani plan da za a yi a wargaza ƙasar nan an yi, bai ci ba. Yanzu yadda yanzu wannan ya tashi daga Najeriya ya rubuta petition ya je ya kai, ɗan majalisa ya karanta, da Allah ba a samu kuma still ɗan majalisa a America ya miƙe ya faɗi cewa wannan Boko Haram ɗin tana da alaƙa da su suka kafa ta. Ashe kenan idan matsalar insecurity nan na kashe mutane ne, yadda wancan ɗan majalisan ya karanta petition ɗin da wannan ya rubuta, ɗan majalisa kuma America tuni ya faɗi cewa Boko Haram ɗin nan su suka kafa ta. Kenan kaga suwaye matsalar? Su ne matsalar. So su Kiristoci da suke zaune a ƙasar da Allah ya haɗa mu da su, ba wata ƙasa da za su rayu mu rayu sai ita. Kuma kamar yadda na faɗa, a tsarin ƙasar za ka samu mutane da yawa, wani shugaban musulmi ne amma matarsa Kirista ne, kamar yadda haka ƙasar take, musamman in kai kudancin Najeriya. Wasu gidajen ma za ka samu an rabu biyu, wasu na addinin musulunci, wasu na wani wa. Yanzu dan Allah kun wa Najeriya adalci, wani a cikin ku ya je ya yi rubutu ya kai a zo da sunan cewa to gidan da za a zo an zo sunan yaƙi, kuma watakila bam za a harbo ko kuma harbin mai uwa da wabi za a yi a gidan, akwai musulmi akwai Kirista. Ya za a yi? Kaga me za a yi? Sannan yanzu idan da inda za ku gane cewa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne abin da suke shirin za su yi. Yanzu rigimar da ake a Gaza, ai an yi ittifaki cewa Falastinawa akwai Kiristoci a cikinsu. Dala su Kiristocin Najeriya, tare da akwai Kiristoci a cikin Falasɗinawa wannan a Gaza, kun taɓa ganin Amerika ta ce bari ta je ta yi yaƙi a Gaza don cutar Kiristoci da Yahudawa suke? Kun taɓa gani? To babban abin da muke faɗa a nan gurin shine, wato Allah ya haɗa kan ta yadda ƙasar haka Allah ya tsarinta, sai an rayu tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Sannan jihohin da shi ya bayar, jihar Benue da ina, a can waɗannan jihohin Suwa suka fi yawa? Waɗanda ba musulmi su suka fi yawa. Duk wani ɗan Najeriya mai adalci, kamar yadda a wannan karan za mu jinjina ma wasu daga cikin shugabannin kan, wanda wasu sun fito sun faɗi cewa wannan abin fa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma za ka ga sai da aka rabu biyu, wasu saboda 'yan son zuciya ne. Duk wanda ke Najeriya ya san jihohin da suka fi matsa fama da matsalar tsaro a arewa suke, jihohin musulmi ne, inda musulmi suka fi yawa. Kaga Kaduna, banda Allah ya kawo mana sauƙi, ko ka ki ko ka so, ka san cewa fasantin na al'umman musulmi a jihar Kaduna su suka fi yawa. Haka ne? Ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Sokoto, Zamfara, Naija, Kebbi, lala duk waɗannan gurare ne da musulmi suka fi yawa ko Kirista? A rigiman nan da ke faruwa, ba za ku iya lissafa adadin masallatan da aka zo aka samu mutane a masallaci ba aka kashe su. Yanzu in ka ɗauki jihar Katsina, fitinan nan da Allah ya jarraba mutane da ta, kafin ka samu Kirista ƙwaya ɗaya an kashe shi, za ka iya lissafa adadi na al'umman musulmi da fitinan nan ta ci. Ko mutanen da ake karɓowa, waɗanda 'yan bindigan nan ke kamawa, mu dai a inda duk muka karɓo mutane, babu inda ma muka karɓo Kirista ko ɗaya a hannun mutanen nan da suka kama. Duk wanda za su kama musulmi ne. Kenan wa ke cutuwa da wannan matsalar? Amma ka aka samu wani maradin tsoron Allah ya sa riga addini irin tashi, ya ce wai Kiristoci kawai ake kashewa a Najeriya. Fitina ce Allah ya jarraba ƙasa da ita. Kamar yadda ba za mu yi musu ba ana kashe Kirista, kuma ba za ku musu ba ana kashewa. Da matsala ce ta addini ta da bai kamata a ce musulmi sun cutu da matsalar nan ba fiye da yadda ku kuke cutuwa da ita. Da haka masu hasashe sun hasaso, duk abin da za ka hasaso ɗora shi akan abu ɗaya. Allah ya jarrabi Amerika da ƙin ƙasar nan. Saboda kafin wannan lokacin, kakko tuna makamai fa za a je siyowa kafin wannan lokacin da Allah matsalar Boko Haram nan da faɗa ta. Yau shekara wajen sama da kusan shekara 20 ana fama. Yaushe Amerika ta ɗibo sojoji da kayan yaƙi ta ce za ta kawo Najeriya a matsayin gudunmawa don a magance matsalar tsaron nan? A je siyan makamai su sa condition, su ce ba za a siyar ba sai da sharaɗi kaza, in an siyar da makaman nan ba za a aiki da su ba sai da ƙa'ida kaza. Duk fa waɗannan mutanen su suke wannan fa. Amma a samu wani wawan Kirista wanda bai san abin da yake yi ba, wanda rayuwar da mutane ke yi a Najeriya galibi kowa abin da ya dame shi kawai ya zai ci, ya zai rayu, ya je gayyato ko ya zama sababin wani kawai ya ce a'a, bari zai shigo da sunan zai zo zai yaƙi wai dan ya taimake su. To masu hankalin cikinsu da sanin ya kamatan su sun san cewa wannan abin ana nufin ƙasar nan da sharri ne ba alkhairi ba. Babin da ake nufin ƙasar nan da shi shine sharri ba alkhairi ba. Saboda yanzu idan suka shigo Najeriya da sunan sun zo za su taimaki wasu, an cuce su. Kuma yanzu ai kaga rigar da za su shigo da ita riga ce ta addini ko? To yanzu da Allah, abin da wani Kirista ya faɗa ya ce su ma fa musulman nan suna da ƴan uwa a duniya, ƙasashe. Da Allah, daga sanda America ta shigo ta ce bari ta ba da makamai ko ta taimaki su wane dan ana kashe su, daga lokacin da su ma wasu ƙasashen suka shigo Najeriya dan taimakon ɓangaren musulmi, an wargaza ƙasa ko ba wargaza ƙasa ba? Eh, sannan kuma ɗaya daga cikin illar shine yanzu ana iya fara abin nan, su waɗannan Kiristocin da suke ganin kamar in ta shigo taimakon su za ta yi, a daidai lokacin kuma ba tana iya creating ɗin wasu mutane, mu da sunan mu a addinin mu, a ƙirƙiri wane ne, abu wane ne, abu wane ne, abu wane ne, sai a yi amfani da sunan su je su kai ma Kiristoci hari. Daga can kuma a sake ƙirƙiran wasu mutane daga can, su ma su kawo ma musulmi wa hari. Alhalin wanda aka ƙirƙira a nan da na can duka ba su ba wakilanmu ba ne mu musulmi, su ma Kiristocin ba wakilansu ba ne, duka wakilin mutum ɗaya ne. Daga nan kuma sai a sake buɗe kasuwan makami a ƙasa. Wayannan akwai wanda zai zagayo ta hanya ya ba su makami ya sayar musu.
Wayannan ma akwai wanda zai zagayo ta hanya ya ba su makami sai musu. Duk fa wannan fa yana daga cikin sharrin mutanen nan fa. Saboda haka muna kira zuwa ga su wanda Allah ya haɗa mu zama da su, abin da ya kamata kuma wannan ku fahimci yana ɗaya daga cikin dalilai da yasa ku ga muna tashi cewa matsalar nan tunda an ɗauki shekaru da sunan yaƙi ba ta kawo ƙarshe ba, inda duk za a yi sulhu don a kawo zaman lafiya a yi, domin yana daga cikin lawazim na yaƙi. Domin da Allah inda an ba hanyoyi na sulhu da tattauna, duk inda ake rigima a kawo ƙarshen rigiman nan a Najeriya aka zauna lafiya. Wannan ya isa ya ba America damar ta ce bari ta shigo yanzu da sunan za ta yi yaƙi ana cutar wasu mutane. Eh, to wanda suke insisting din su hura wuta sai an yaƙi, su fahimci daga cikin natijar cewa sai an yaƙi akwai wannan matsala. Wannan yana ciki. Kiran da muke, na ga wasu mutane waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Wai yanzu dan Allah a yadda duniyar nan ta ci gaba, ana maganan kayan yaƙi da waye, wai kawai mutane sai su mai da abin wani iri. Wai wani ko sarkin menene ko baka ne ko waye, wai ya ji ya ɗauko kwari da baka, wai da ita zai harbo jirgin sama. Kai kana da waɗannan kwari da baka ɗin da zaka harbo jirgin sama da su? Ƙasa na cikin matsala tuntuni, ya baka tashi ka ba da gudunmuwa ba wajen magance waɗannan matsaloli? To mu kiran da muke ga kowane ɗan ƙasa, marayu matsayu akan abin da annabi ya ce matsayi akan su. Su waɗannan da suke ganin kamar taimakon su za su yi in sun shigo, wallahi wannan fitina ba za ta taimake ku ba. Saboda kafin ku American nan ta je ta shiga Afghanistan ta yi faɗa shekara 20, kuma ku koma ku karanta tarihi, daga ƙarshe dole barin Afghanistan ta yi. Mu dai abin da muka yi ma Allah alƙawari, babu abin da zai sa mu bar addinin musulunci. Mun yadda mu mutu akan shi. Kiran da muke zuwa gare ku, ku al'ummar Kiristoci, wanda mun san cewa akwai wanda sun yi adalci, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, ku fahimci masu son yin amfani da wannan da sunan a shigo, wallahi tallahi hatta su ɗin koda da sunan malaman ku ne, maƙiyan ku ne. Abu na biyu, wannan rigimar ba wanda ba ta shafa a Najeriya in dai kana da adalci. Kana Kirista a Najeriya, kana rayuwa, ka san jihohin da suka fi shan wahala ta fuskan matsalar tsaro jihohin musulmi ne. Abu na uku shine mu a matsayinmu na musulmi ba ma fatan a kai haka. Annabi ya hana mu, ya ce mana la tatamannau liqa al'adu, ku daina fata kuna cewa Allah ya kawo ranar da za a haɗu da makiya. Annabi sai ya ce fas'alullah al'afiya, ku roki Allah wa. To abin da ke wajibi ga kowa yanzu a tashi a ci gaba da yin addu'a. Wannan mugun nufi da suke nufin ƙasan nan da shi, Allah ya mayan musu da shi kansu. Amma in an kawo, to kaga wannan annabi ya ce sai a yi haƙuri. To daga nan ne su su sani cewa ba yadda za a yi ku je ku turo wata ƙasa ku zuga su ku ce su shigo da sunan su su rama muku, sannan kowa yana daidai zai, sannan kuma yana kallon kowa, sai a zara ido sai a ci gaba da zama haka. Wallahi tallahi manufar mutanen nan shine wargaza ƙasa. To mu muna kan abin da annabi ya bar mu, cewa mu daina fatan Allah ya kawo ran da za a haɗu da makiya, a roƙi Allah zaman lafiya. Kuma wannan shine umarnin mu ga duk wani mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi addun da annabi ya ce ayi addu'a, mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan mutanen sharrin da suke nufin ƙasar nan da shi, Allah ya mayar da shi a kansu. In Allah ya kawo abu saɓanin haka, sai annabi ya ce ku yi haƙuri. Da lokacin ne kuma da izinin Allah za mu yi haƙuri, shawarar da annabi ya bayar da matakin da ya kamata mu ɗauka, wannan duka ba ma yin komai sai gwargwadon yadda annabi ya karantar bisa ga ƙa'ida na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka mutane ayi haƙuri, yau na tsawaita bayanai. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.